تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ni'imomi da ya gare mu masu yawa, waɗanda yake bayani a cikin littafinsa, da za a ce mu je mu ƙididdige su ba za mu iya ba. Bisa ga wannan, da Allah muna buƙata a saurara. Dan Allah a saurara, lokaci ya tafi. Insha Allahu ta'ala za mu tunatar da 'yan uwan musulmi, iyayenmu mata waɗanda ke da aure da ma waɗanda ba su yi ba, waɗanda ke da shi da ma waɗanda ba su yi ba, haka ma musamman ga wannan amaryar karan kanta. 'Yan uwa musulmi, ya kamata mu san da cewa wannan addini na musulunci addini ne babu ko shakka wanda Allah Maɗaukakin Sarki baya karɓar wani addini wanda ba shi ba. Haka ma ya sanya cewa Duk wanda ya kasance mutum ne a cikin duniya ba zai rayu shi kaɗai karan kansa ba, dole ya kasance akwai wata abokiyar shi ta zaman cikin rayuwar shi. Zaman shi shi kaɗai mutum yana cikin abun da ke nuni akan kammala tai shi ne kasance a same shi yana tare da wata abokiyar zama, yana tare da wata abokiyar zama wadda zai kasance za ta taimaka mashi wurin al'amuran shi na rayuwa. Sa'an nan shi magana game da aure sunna ce ta annabawan Allah ga baki ɗayansu, musamman ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Muhammad ya zo a cikin duniya, Allah bai bar shi kara haka nan ba, sai da kasance ya sanya mishi abokanan zama waɗanda su ne mata. Haka ma dukkanin annabawan Allah ga baki ɗayansu. Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake bayani game da wannan hadisin, babu ko shakka ya inganta, da yake cewa arba'in min sunan mursalin, abubuwa guda huɗu suna daga cikin sunnoni na manzannin Allah ga baki ɗayansu. Daga cikinsu akwai annikah, wanda shine aure. Haka ma idan ka bibi littafin Allah madaukakin sarki Alƙur'ani, Allah ya yi bayani game da wannan.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم السحاب.
Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ni'imomi masu yawa da ya a gare mu. Saboda duba da al'amuran lokaci da kuma wannan yare da ke faruwa a wannan wurin, insha Allahu ta'ala cikin mintuka kaɗan za mu yi wato takaitacciyar nasiha ga wannan amaryar karan kanta game da abun da shafi wannan auren. Kasancewar aure dai bautar Allah Maɗaukakin Sarki ne, shine abun da ya kamata ga dukkanin wani mai aure ya sani. Wannan amaryar karan kanta ta san da cewa gidan aure fa gida ne na bautar Allah Maɗaukakin Sarki, ba gida ne na miƙe kafa ba, ba gida ne na shantakewa ba, ba gida ne da mutum zai zauna ya aikata duk abin da yake buƙata ba. La, wannan umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Har idan Allah Maɗaukakin Sarki ya miki arziki da albarka kasancewar ki mace mai aure, wannan rahama ce, musamman a wannan zamanin abubuwan da ke faruwa. Wannan zamani ne wanda duniyar karan kanta kaɗan lokaci ne kaɗai ya rage mata za ta ƙare. Sannan idan ta ƙare za a je wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Zuwa wurin Allah Maɗaukakin Sarki ba ƙaramar matsala ba ce ƙwarin gaske, domin ko abin da ke wurin Allah zai saka mutane ga dukkanin abu da suka aikata, in ma khairan wa in ma sharran. Lidha labudda ala hadhihi zawja an tasta'iddi li khidmati zawjiha fi baitiha. Bisa ga wannan ya kamata ga wannan amaryar karan kanta da waɗanda ke da aure ma su ma ya kasance kusa ne aka yi auren ko ya daɗe, akwai iyali ko ba iyalin karan kansu, a san da cewa bautar Allah Maɗaukakin Sarki ake yi. Duk abin da ya kasance miji ya umarci mata ya kamata ta mishi da'a. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam wanda ke cikin Sunan Abu Dawuda, haka ma da Sunan Ibn Majah, hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Wanda ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa na ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, sa'an nan abun tambaya ne game da kiwon da aka baku. Yake cewa wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, sa'an nan abar tambaya ce game da kiwon da aka bata. Bisa ga wannan kisan da cewa idan kin je gidan aure, kin je ne wurin bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Dole sai an samu haƙuri a gidan aure. Duk wanda ya kasance zai yi aure ba zai jure wahalhalun da ke ciki ba, to babu ko shakka fa ba za ta samu daɗin aure ba a cikin rayuwarta. Sannan ba za a samu abun da ake buƙata ba a gidan aure. Kasancewar mata kuna da rauni ƙwarin gaske, kada ki manta akwai hadisi ingantacce shi ma daga Annabi Muhammad mai ban tsoro game da rayuwar mata da yake cewa ya ma'asharan nisa tasaddaqna, ya ku mata ku dinga yin sadaka, ku yawaita sadaka, ku dinga aika alkhairi, sallah ku kiyaye, azumi ku kiyaye, ku dinga ciro, ku dinga basu a cikin dukiyar da Allah ya baku, karatun Qur'ani a dinga yi shi ma karan kanshi. Me yasa? Sai yake cewa fa inni ra'aytukunna akthar ahlin nar, domin na ga mata ku ne mafi yawan yan wuta. Wannan fa hadisi ne daga Annabi Muhammad. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya, duk abin da ya faɗi gaskiya ne. Domin Allah yake bayyana cikin littafin sa cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi Muhammad baya magana ta son zuciya, duk abin da yake faɗi wannan wahayi ne saman bakwai daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Bisa ga wannan ya kamata ya kasance ga mace mai imani ta kasance ta kula a cikin rayuwarta. Wannan rayuwar it has limitation, tana da mai iyakaci, tana da lokaci. Dukkaninmu za mu zo ta rana gabaki ɗaya mu koma mu yi nasiyan mansiya, will be forgotten, duk za a manta da mu gabaki ɗaya. So ya kasance abin da ke faruwa yau a al'amuran rayuwar aure da dama, waɗanda ke aure sukan ɗauki cewa gidan aure rayuwa ce za ki dinga yi irin wanda kika saba a gidanku. La, wannan kuskure da ƙwarin gaske, domin tabbas dole akwai jarabawa a cikin rayuwa, za a samu mai jarabawa. Hunaka al-imtihanat kathira, dole sai an sa al-mihan wal balaya wal masa'ib fi bait az-zawaj, dole za a samu wannan. Amma me ke gare ki? Ki yi haƙuri a gidan auren, ki zauna ki gode ma Allah, ki dinga bautar Allah madaukakin sarki. Sa'annan Allah ke cewa cikin littafin sa wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangijinku yayi shela, idan kun gode masa to zai ƙaru muku, haka ma idan kun butulce kun kafirce ma ni'imarsa, azabar Allah fa mai tsanani ce. Allah maski ba wanda fishi ya azaba.
So ki san da cewa wannan auren da za a yi miki a cikin rayuwa ya kasance ki fa za ki je wata rayuwa ce daban, ba irin fa wanda kika saba ba a gidanku. Idan kin je mai ke gare ki, ki dinga ƙoƙarin mi da'a ga mijinki. Labudda alayki an tuti'i zawjik. Akwai hadisi da ingantacce shi ma daga Annabi Muhammad da yake cewa idan sallatul mar'atu khamsaha, idan mace mai aure ta yi sallolinta guda biyar, ya kasance ke mai kiyaye salloli ne. Hafizi ala salawat fi baitik, ki kiyaye kan salloli cikin gidanki, domin wannan sallar ita ce farkon abin da za a fara tambayar bawa game da gobe kiyama. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad wanda aka sani mun san shi ne yake cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu min 'amalihi yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a fara miki hisabi ni karan kaina da mijinki ma karan kan shi shine menene? Sallah. Idan ta gyaru komai ya gyaru, haka ma idan ta ɓaci komai ya ɓaci. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So yake cewa idan mace sai sallolinta guda biyar, wa samat shaharaha, ta azumci watanta, wa ata'at ba'laha, ta mijinta biyayya, dakhalat jannata rabbiha, za ta shiga aljannar ubangijinta, in ji manzon Allah. Har idan dai kin kasance a gidan aure za ki kiyaye dokokin Allah, wallahi azim za ki tsira. La khawfun alayki wala anta tahzani yawm al-qiyamah. Ba ki da tsoro, ba ki da bakin ciki, ba ki da damuwa gobe kiyama. Bisa ga wannan da kiyaye a cikin rayuwa, miji idan ya faɗi kaza ne, ai ƙoƙari mishi biyayya, domin wannan shine aka sanin abun da ke tura mata a cikin wutar jahannama, in ji manzon Allah. Yana bayani a cikin hadisi da yake cewa ku yi sadaka ya ku mata, domin na ga ku ne mafi yawan 'yan wuta, in ji manzon Allah. Sai suke cewa me yasa mu kasance a cikin wuta? Sai yake cewa takfurun al-ashir wa takthurun la'ana, kuna yawaita la'ana a cikin duniya. Wai ake cewa duk abin da ke faruwa a cikin duniya a yau, there must be some kind of hands na mata, dole sai an samu wani sakamako, wani contribution na mata a cikin wannan. Me yasa za mu mu dinga aikata wannan a cikin rayuwa? Mu da ke da mai karamar rayuwa za ta kare wata rana. Muna so ko ba mu so, lokaci ne zai zo, zai zo gare ni, zai zo gare ki, zai zo da kowa da ke cikin wannan wurin. Ai shagulgula da ake buƙata, amma fa kada a manta lokaci zai zo wata rana. Zai kasance a samu jarabawa a cikin rayuwa, domin shi dan adam matuƙar yana a cikin duniya bai taɓa rabuwa da jarabawoyi kala kala. Wannan magana Allah ne da yake faɗi a cikin littafinsa da yake cewa wato
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Wannan maganar Allah kenan a cikin littafin sa Suratul Baqara yake cewa wala nabluwankum, wallahi tallahi tabbas sai mun jarabce ku, sai mun samu ku fitina a cikin rayuwarku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju' da kuma yunwa, wa naqsin min al-amwal, da tasgaron dukiya. Za a samu zaka zo kana kasuwancinka, musamman irin abin da ke faruwa a cikin Najeriya, ka fita da kayanka na kasuwanci, ƙarshe kuma me ya kasance mai barayi za su zo su sace wannan ko za a samu irin wannan. Haka ma mi wal khawf wal ju'i wa naqs min al amwal wal anfus, da rayuka. Mu diba abin da ke faruwa a cikin ƙasar mu ta Najeriya, Allah kawo mana aminci a cikin ta. Kashe-kashen da ke faruwa, musamman wannan bala'i na kidnappers, me ya jawo shi baki ɗaya? Sharukan kawunan mu ne. Domin duk abin da ke faruwa a cikin duniya, idan ma kin samu matsala a cikin rayuwarki, zaki cimma abin da kike ne wanda baya da kyau shi ke jawo wannan. Dole abin da kike ne wanda baya da kyau shi ke jawo wannan. Idan aka samu mutum ya kasance a rayuwar shi yana ƙoƙarin biyar Allah sau da kafa, Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ihfazillaha yahfazuka, ka tsare dokokin Allah, Allah zai tsare ka. Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu a cikin littafin shi da ake ce ma Jami'ul Ulum wal Hikam yake cewa yana cikin kiyaye dokokin Allah shine tsare salloli guda biyar, tsare azumi wannan karan kanshi, da'a ga miji liman kanat mutazawwija, ke wacce kasance mai aure ce, ya kasance mai kima mijin ki biyayya, duk abin da ya umarce ki ki aikata wa musulma. Allah waɗanda ke surutu a can baya su dan saurara da Allah, wanda ke na tsaye su samu wuri su zauna. To Allah ku ɗaya haƙuri ku samu wuri ku zauna. So wannan kenan. Bisa ga wannan Ya kamata ki ji tsoron Allah a cikin rayuwarki, ki tsaya ki bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Wannan rayuwar ta gidan aure rayuwa ce da ke sadar da ke zuwa ga aljanna, amma idan ya kasance mai ki ma miji ki da'a. Amma har idan ya kasance za ki zauna a gidan aure, ki yi rayuwar ki da kike a makarantar boko ne, tare da abokananki ne, a gida ne karan kanta, wannan ba ta a gidan aure. Sa'an nan na biyu kuma ya kamata ya kasance mai ki samu haƙuri a cikin rayuwarki. Domin rayuwar aure za ki tambaya, ki tambayi mahaifiyarki, mahaifinki da duk wanda ke da aure karan kansu, sun san gidan aure me ake buƙata, haƙuri dole. Wanda ba ta iya haƙuri ba ta iya zama a gidan aure. Duk wanda baya iya haƙuri bai iya aure ga baki ɗaya. Sannan ba auren karan kanshi ba, duniyar ma karan kanta idan ba ka yi haƙuri ba ka zama a cikinta. Munan da ke nan karan kanmu an bata mana rayuka ƙwarin gaske nan, saboda mai zuwa ga harkar karatu karan kanshi. Gashi nan muna karatu kuma surutu ake ko? Wannan bacin rai ne shi ma karan kanshi. Me ya kamata a samu nutsuwa? Mata ku masu kima ne, ba abin wulaƙanta ba. Kada ku wulaƙanta kawunan ku. Idan ku yi wannan, azabar Allah ce ke da yawa. Ya kamata a kula da wannan, ya kasance ke mace mai sanin kimar kanki ce. Idan ma kin je gidan auren naki, ya kasance mi za ku mai kiyaye dokokin Allah cikin wannan. Wato muna ƙoƙarin mai da aure al'ada ko son duniya ko son zuciya sabanin ibada, wannan kuskure ne. Ya kamata ki ɗauki aure cewa mi bautar Allah ne, ba fa mi son zuciya ba ne ko zaman duniya ne. La, gida ne na samun aljanna. Ukarrir ukarrir maratan thaniya, ina ƙara maimaitawa cikin wannan. Bisa ga wannan ki ji tsoron Allah a cikin rayuwarki, ki bauta ma Allah, kada ki saka cikin bautar Allah madaukakin sarki. Idan ki wannan, ƙarshe mai zai faru? Allah zai kama ki kiyama miki azaba cikin wannan. Da qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi wa ma khalaqatul jinn wal insa illa liya'budun. Babu dalilin da yasa aka halice ki a cikin wannan duniyar sai bautar Allah. So kada ya kasance auren ma shi ma karan shi ki ɗauke shi matsayin mai ibadar karan kanta, ibada ce mai girma wanda har idan dai kin bi za ki tsira. Akwai hadisai daga Annabi Muhammad da yake bayani game da haƙoƙin miji akan matarsa da haƙoƙin mata akan mijinta, domin Allah ya rabu wannan cewa kuna da haƙƙi akan su, su ma suna da haƙƙi akan ku. Yadda kike da haƙƙi akan mijinki, shi ma yana da shi akan karan kanki. Me ya kamata ki kula da dubba da ake baki a makarantar Islamiyya? Kina zuwa makaranta sai ki mai da hankali. Fa'idar ilimi shine mai amfani da shi. Duk ilimin da ba amfani da shi bai da muhimmanci ga baki ɗaya. Ƙarshe mami ya kasance hasaratan dama liman kana inda hadha al-ilm la'annahu ma amala bi qatl fi hayatihi. Lidha yanbaghi alayki ya ukhti al-karima, ya kasance a cikin rayuwarki menene ke ciki? Wato bautar Allah a kodayaushe. Ki sa Allah a cikin zuciyarki. Za ki tuna wa'annan lokaci mai zuwa, ya kasance mai ke mai da'a ce fa, mai kula da dokokin Allah. Akwai haƙoƙin miji akan ki masu yawa. Menene? Ya kasance ke mai godiya ce ga dukkanin abin da ya miki. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa duk matar da ba ta gode ma mijinta, wannan babu ta babu aljanna. La tadkhul jannata mar'atan allati ma qalat zawjaha qattu ma shukran lak. Matar da ba taɓa gode mijinta ba, wannan ba ta shiga aljanna, in ji manzon Allah. Sai kasance mai godiya ga mijinki, alkhairi idan ya miki, domin yaba kyauta shine mai tukuici. Idan ya miki mai sai ki gode mishi. Wannan godiyar zai sa ya ƙara son ki a cikin zuciya, a samu nutsuwa. Daman shine fa'idar aure. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana cikin ayoyin Allah shine ya halitta muku wasu irin mata daga cikin kawunanku. Ana bayani ga Annabi Adam, don mata an halitta su ta wannan siffar ne karan kansu. Sai me yake kamata cikin wannan shine ya kasance fa'idar aure don a samu nutsuwa, a samu soyayya, a samu kwanciyar hankali a cikin gidan aure. Domin za ka samu rayuwar da ke da aure tana da bambanci da rayuwar wadda ba ta da aure. Me ake buƙata idan an samu nan? Ya kamata ya kasance kina sabin imijinki, domin shine abun da sa kake a gidan mijin. Sa'an nan na biyu kuma cikin wannan shi ma ki ƙoƙari ki dinga tausan zuciyarki, ki samu haƙuri a cikin rayuwarki. Haƙuri a same shi a cikin rayuwarki, domin za ki cimma abin da ba ki buƙata a cikin gidan auren. Amma idan kin yi haƙuri, kin tsaya kin bauta ma Allah, kin san fa kin shiga wani hali ne cikin rayuwa, wallahi Allah zai kawo miki nasarar shi. Inna nasarallahi qarib minal mu'minina. Nasarar Allah tana kusa ga masu imani. Sai bisa ga wannan ya kamata ya kasance ga duk waɗanda ke da aure da waɗanda ba su yi aure ba su tsoron Allah a cikin rayuwarsu. Muna fuskantar wani hali yau a cikin duniya, musamman ku karan kanku ƴan uwa mata. Ana samun matsaloli masu yawa da ke faruwa yau a cikin duniya, musamman gare ku, suna bullowa gare ku. Rayuwa da kuke ganin ta karan kanta aba ce wadda ake buƙata ya kasance ke mai nutsuwa ce gare ta, mai mai da hankali, mai karatun ta nutsu, ki san abin da kasance na da muhimmanci a cikin rayuwarki, wanda bai da muhimmanci ki kawo da shi gaba.
Ba buƙata cikin wannan gabaki ɗaya. Abin da kamata shine ka san da cewa wannan rayuwar karan kanta, wannan rayuwar karan kanta ne an zo ne gida ne na jarabawa, na bakin ciki, na damuwa. Dole sai an samu wannan ga duk wanda ya tako cikin wannan duniyar. So ki saba da haƙuri, domin saboda halin Annabi Muhammad ya ce an halicci mata daga awaza. So idan ka ce dole ka tsaye kan hanya, ba ta tsayuwa. So kada ku ɗauki wannan. Abin da kamata shi ne ki sa a cikin zuciyar ki cewa ke fa za ki iya, za ki haƙuri, za ki ɗauki a cikin rayuwa saboda mai samun aljanna. Idan kin mishi biyayya, idan ma kin zama a cikin duniyar ta, Allah na ganin ki gaba ki ɗaya. Balle a samu dole kowa a cikin ya ce dole sai ya aure ba. Waɗanda ke da aure mai albarka ce Allah ya ba su, rahama ce Allah ya sa a cikin rayuwarsu, ya hore musu wannan a ciki. Su me ake buƙata? Su gode ma Allah, su gode ma Allah. Allah ya baki ƴaƴa ma karan kanki, me ya kamata ki kula da tarbiyyar ƴaƴanki, ya kasance me sun kasance masu halayen kirki, masu addini, masu mutunci, abin yabo, abin so ga dukkanin wani mutum musulmi. Wannan zaki alfahari su a cikin rayuwarki, addini alfahari da su, haka ma musulunci ga baki ɗaya, haka ma a jerin Allah zaki alfahari da su a inda ba ki da dama kan wannan. Muna roƙon Allah ka shigar da mu, ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya gafarta mana kurakuranmu, wannan aure ya sa mashi albarka. Yana da kyau mu lura akwai abin da Annabi Muhammad ke cewa ga duk wanda ta samu dama Allah kuma ta yi aure, me ya kamata a yi mata addu'a. Idan Allah hore ta samu aure an yi ba ɗaura ba, an yi auren, sai a yi mata addu'a cewa mai barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ma'ana Allah ya albarka gare ku, ya sa albarka a cikin ku, haka ma ya tara ku da alkhairi. Muna roƙon Allah wannan taron da muka ya sa albarka a cikin shi, ya sa mun fa'idantu da abin da muka faɗi ciki. Kasance kutaccen lokaci cikin wannan. Muna roƙon Allah ya sa albarka da rahama da nutsuwa a cikin wannan aure, ya ba da zuriya tayyiba, ya ba da zaman lafiya, ya taimaka mana, ya kawo mana aminci daga cikin ƙasar mu ta Najeriya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma aqsina min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم إنا نسألك الرحمة والوقار والسكينة في هذا الزواج. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة في هذا الزواج. اللهم إنا نسألك البركة والطمأنينة في هذا الزواج، وأن تبارك لهما يا رب العالمين، وارحمنا كلنا يا رب العالمين، وكل من سمع هذا المكان يا رب العالمين، واجعل بركة في حياته وفي أبنائه وفي ذرياته يا رب العالمين، واغفر لوالدينا والولدان، واجعل الرحمة والطمأنينة والوقار في نيجيريا، واجعل رحمة الوقار والسكينة في ولايتنا سوكوتو يا رب العالمين، وأعذنا من كل الشرور والهموم والغموم يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.